وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد أفضل الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Muna wannan karatu ne cikin Suratul Ahqafi da tafsirin babban malami, babban shehi, babban wali, Imamul Mufassirina, Malam Abdullahi Dan Fodiyo, yarda Allah tabbata gare shi. Na'am, mu je gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Masha Allah. To Ubangiji Allah ya mana bayani akan wancan mumini na ƙwarai wanda da ya cimma a ƙarhi ne ya kawo ya tuba ya koma ga hanyar Allah madaukakin sarki, yana neman yarda Allah. To sannan da kuma wanda shi kuma masu nema ne da shirya uwaye ne kuma makamantansu, shi kuma yana kiyawa har zuwa ƙarshe dai. To Allah na faɗa mana sakamakon kowane, ya ce wani kullum darajatun mimma amilu, kowanensu yana da nashi matsayi na abin da ya aikata, gwargwadon yawan aikin kowane, haka a gwargwadon yawan wanda zai ga a abin da a sakamako ne. Waɗanda sun ka aikan ƙwarai su adda darajatu, hawa gidaje maɗaukaka, hawa baya hawa bayan bene bayan bene, wato abu zuwa abu mai yawa. Saka nan kuma yawan matan huru aini, yawan abokai, yawan abinci, kowane iri gwargwadon irin wahalar da sun kai ta imani da istiƙama a nan duniya. Su kuwa waɗanda suka yi kafirci, su kuma suna da abin da ake ce ma darakatu, wato gidaje waɗanda suka yi zurfi can cikin ƙasa na wahala da azaba da azabobi iri-iri. Allah ce wa nuwaffiyahum, haƙiƙa dukkan su za mu cika ma kowannen su, za mu cika musu amalahum, ayyukansu. Ai za mu cika musu sakamakon su, ba za a rage komi ba, babu abin da za a ƙyale Allah bai sakamako ne ba. Wahum, su da mutanen ƙwarai da waɗanda an mayagu, la yuzlamuna, ba a zalunta su, bi naqas sawabin, da rage wata lada, aw ziyadati iqabin, ko ƙarin azaba ga ba abin da mutum ya aikata ba. Saboda haka ana son a cikin kowane hali mumini ya za akwai aikin da yake na samun lada. In yana tsaye, yana ji, yana gani, yana iya cika ibadodi ne wato 100 bisa 100, a 100%. Idan wata kasa ta kama shi, to kuma ya yi gwargwadon irin wannan halin, amma kada ya kasa, kada ya zan bai yi ba. To haka nan kuma koda da kwance, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kira mu, ya kwadaitar da mu akan mu san shi, mu gwada mun san shi ko da a kwance. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wannan da ke ambatan Allah a tsaye ko kuma wato qiyaman wa qu'udan, ko kuma suna zanne ko suna kwakwance. Ma'ana babu lokacin da Allah bai son a yi zikiri ne ko wai zikiri ne a cikin kowane hali. Allah mai saka mishi ne ko mai bashi lada ne ko mai karbawa ne. Abinda Allah bai yarda da shi ba, abinda Allah ba ya so, mutum ya zarrab karanne wasu wasan zuciya ɗaya ya biya, amma ba a iya ibada a koda komi sauƙinta, wato a koda da kwanci. Abinda ake so gare mu a cikin kowane hali ya zama cikin ibada wanda za ta dace da wannan hali. To Allah ya aji wannan Ya ɗauko kuma halin wasu mutane ga halin. Wa yawma yaqulul ladzina kafaru ala nari, tuna ranar da za a girma waɗannan kafirai ga wuta. Duk 'yan wutar nan da munafukai da wannan ya zama kafircin su musun tashin alkiyama, da waɗanda kafircin su gaba da ma'aiki alaihi salatu wassalamu, da waɗanda ya zama kafircin su cewa missa aka ba da addini, wato fakirai su riga su, da waɗanda ke ga sun dai kafirai jinsi jinsi ne, dukkan su in za a kai su wuta sai an faɗa musu wannan magana. Allah zai ce ma kafirai, azhabtum tayyibatikum ad-dunya, azhabtum, kun tafiyar da tayyibatikum, jin daɗin ku, wato fi hayatikum ad-dunya, ga rayuwarku ta duniya. Ku sani Allah ya rubuta muku jin daɗi iri-iri na yan aure da abinci da sa riguna da tufafi da gidaje da motoci da kowane abu, amma daɗin duk da an ka rubuta muku ya tsaya iyaka ce a nan duniya. Kun gina gidajen duniya, ba ku gina gidan aljanna ba. Kun nemi matan duniya, ba ku nemi matan aljanna ba. Kun nemi hutawa duniya, ba ku nemi hutawa ranar alkiyama ba. Kun nemi abin sha duniya, ba ku nemi abin sha wato a lahira ba. Saboda ranar alkiyama yawan azumi na sa mutum ya waye gari cikin ni'imomi kowane iri. Akwai aljannar da ya zama ta masu azumi ce. To wanda an raba kanan ne shi a duniya bai tsare wata kafa guda ba wadda zai sami yarda Allah gare ta. Saboda ka duk daɗi ne ya ƙare jini a nan duniya. Wasu ta'atu, sannan kun yi jin daɗi biha da rayuwar ta duniya. Kun yi jin daɗi kowane iri a nan rayuwar ku ta duniya. Ma'ana ba ku nemi ranar alƙiyama ba. Na'am. To fa yawma, a yau ranar lahira, tujzauna, sai an shigar da ku, za a shigar da ku azabar huni, azaba ta walakanci. Bima kuntum tastakbirun, saboda abin da kun ka zama kuna aikatawa na girman kai fil ardi, bisa bayan ƙasa, bighairi haqqi, ba bisa kun cincinta kun shi ba. Wa bima kuntum tafsiqun, saboda kasancewar da kun kai kuna yin fasici, wato ba ku tunani akan abin da kuke aikatawa.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Na'am, wannan aya da za mu shiga za ta mana bayanin Allah maɗaukin sarki yana lallashi ga ma'aiki alaihi salatu wassalamu da shi da sahabbai nai, yana ba su labarin wannan abu da ke faruwa a Makka tsakanin manzo Allah da Qurayshawa ba su ne farko ba. Adawa sun wa ɗan uwansu Hudu iri ne, kuma da sahabban Hudu ɗin, kuma har yau aka halakar da maƙiya annabin Allah Hudu, aka tserar da Hudu. Allah na karanta musulmi cewa irin abin da ya faru ga Hudu na tsira da shi da mabiya ne, irin abin da ya faru ga Adu, maƙi wato kafiran zamanin Hudu suka halaka dukansu, mai faruwa ne ko mai iya faruwa ne ga jama'arka. To ana faɗin wannan don kwantar da hankalin sahabbai. Allah ce, wazkur aha adin, to na ɗan uwan Adawa, huwa Hudu, shine Hudu alaihi salam. Ai ambata musu hali ne, irin nutsar da suka a cikin kafirci da kuma irin wanda aka halakar da su. Iz anzara qaumahu, don shi annabi Hudu ya wa ‘yan uwa ne wa'azi a ina? Bil ahqafi, wato ƙasar da ake ce ma ahqafu, tudun rairai ne mai tsawo, kuma wurin sananne ne yanzu yana nan a cikin Yaman wajen sashen Hadramaut a nan kudancin Makka. Wa kanu yaskununa bayna rimalin musharrafa al-bahri, wato sun zamo suna da gidajensu bisa ga tudannin rairai waɗanda ke tsinkayar gulbi a nan ƙasar Yaman. To ba wanda Allah yawa annabi Hudu alaihi salatu wassalamu, wa qad halatar nuzur, wato manzanni da yawa an yi masu irin wannan.
Min bayni yadayhi wa min khalfihi, na gabani ne da kuma baya ne, ila aqwamin, har zuwa jama'a su. Ila an ce Hudu na, wato qabla Hudu wa ba'da, gabanin Hudu da kuma baya ne. Duk dai manzanni sun riga annabi Hudu kuma sun yi kira zuwa ga Allah, jama'a sun bi sun tsira, wanda ba su bi su sun halaka. To annabi Hudu alaihi salatu wasalam, za mu ji abin da Allah ya aiko shi ya faɗa wa jama'a ta. To gashi, Allah ta'budu illallah, kada ku bauta ba kowa, kada ku bauta ba kowa in ba Allah ba, kada ku bauta ba kowa sai Allah, sannan ni a annabin ku ni za ku bi. Ma'ana la ilaha illallah wa anna Huda nabiy rasulullahi. To ku san da haka kuma ku tsaya akan haka. Wannan shine wa'azin da annabi Hudu ya yi wa jama'a ta alaihi salatu wasalam. To abin mamaki, Allah na kawo mana, Allah na tunar da mu wa'azin da annabawa sun kawa jama'a su, kuma yana kawo shi. Babu inda wani annabi ya ce a bashi wasu kuɗi, sannan babu inda annabi ya ce zai anshi gida ko gona ko mata ko ɗiya ko nawa. Iyaka annabi kowane abin da yake zuwa da shi, Allah ta'budu illallah wa anni rasulullahi. Sannan ce inni ahafu alaikum azaba yawmin, wato ni ina tsoratar muku azaba yini azimi wanda an babba in ba ku yi aiki da la ilaha illallah ba, wato itiqadan wa amalan, ku yarda da ita a cikin zukatanku kuma ku aikata ta. Iyaka abin da manzanni ke biɗa ga kowa kenan, babu wanda suke cewa ya ba su ko da ruwa ko inuwa. Amma duk da haka nan ya karanta musu abu mai sauƙi wanda yake biɗa, su shaidi la ilaha illallah, wanda mu ma a yanzu ko da muminin ko da musulmin yawan yin ta mai amfani ne gare shi, domin babu ibada da ta fi ta. Ma'aiki alaihi salatu wasallam ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da na faɗi da ni da annaba na gabana cewa babu wani Allah wanda ya cincinta a bauta bisa ga cincinta in ba Allah ba. To mun ji annabi Hudu abin da ya biɗa ga jama'ar ga, ya isa musu ga saƙon Allah. Mun ji abin da Allah ke biɗa gare su. Yanzu in mun tambaya sai mu ce, shin Allah ya nemi abin mai wuya gare su ko mai sauƙi? Kowa ya san Allah ya nemi abin mai sauƙi gare su. Ba a ce su bar kasuwanci ba, ba a ce su bar zuwa gona ba, ba a ce su bar zuwa kiwo ba ko kuma farauta. A su tabbata cikin ransu Allah ilaha illallah. Amma duk da haka nan sun yi jin daɗin miƙewa kan harshen su. Saboda haka nan ga abin da manzon ya zo musu shi. Ya ce musu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Idan ba ku yarda da la ilaha illallah ba, da imani da ita, da aiki da manufofinta, to ina tsoratar maku azaba yini wanda an babba. Babban yini shine ranar alkiyama. Akan kira shi yawmin azimin ko wanda adda azaban alimin, ga su nan dai. To ga ansa mutanen Hudu, za mu ji mi a ingancin wannan ansa tasu. Da jin ta an san ansa ce ta wauta. Na'am.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Ga ansa Adawa mutanen suka ce, ƙalu suka ce, aji'tana, yanzu kai Hudu ɗan uwanmu, ka zo ne litafikana, don ka samu ba da baya, an alihatina, daga bauta ma gumakanmu, fa'tina bima ta'iduna. Te in dai wannan shi kake nema gare mu, kuma in ban mai shi ba azaba za ta zo mana, to tun yanzu azaba ta zo mana. Wal iyazu billahi. In kunta, in ka zamo, minas sadiqina, cikin masu gaskiya, in magana da ka faɗi cewa in ban mai imani la ilaha illallah ba azaba na tahi, to ta zo tun yanzu. Wato suna ne su har abada in dai la ilaha illallah za ta sa wato azaba ba ta zo musu ba, to ta daɗe. Ƙala, shi ko sai ya ce.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Ƙala Hudu, annabi Hudu ya ce, innamal ilmu, sanda azaban nan za ta zo maku, sanin wannan lokaci inda Allah, ga Allah madaukakin sarki yake. Wala ilma li bi zalika, ni ban san wannan ba. Iyaka wa uballigukum, Ina isan muku ma ursiltu bihi, abin da an ka aiko ni da shi in faɗa muku. Walakin ni, sai dai ni kam arakum qauman tashhalun, ina ganin ku mutane ne wawaye. Ya za ku nemi sauko azaba da kanku? Ashe ka gani wannan ayoyi ga su sun gudana zamanin wannan annabi, wato lokaci mai tsawo. To har za mu je zuwa ƙarshen ayar. To har gobe wannan al'umma ta ƙarshe babu abin da zai gyara ta sai abin da ya gyara ta farko. Musibar zamanin ga wadda ta addabe mu irin ta wannan annoba, Ubangiji Allah kai bar maganinta.
Amin.
Maganinta tuba ga Allah, wanda mun kaji azaba za ta abu ga duk waɗanda ba su tuba ba. Mu ko muna mu kira junanmu ga mu tuba ga Allah tun ba ta sabka ba, ko kuma ya ɗauke mana wadda ta sabka. Na'am, mu je gaba.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
To, adawa ga Allah ya halakar da su. Ana nan sai Allah ya zubo masu fari, rashin ruwa. Mutane na mutuwa, dabbobi na mutuwa, ba abinci na ƙwarai, ba abin sha na ƙwarai, ba hakukuwa. Ga zahi sama da ƙasa. Ana nan wato sai suka ga hadari, suka aza ruwa da za a yi musu. Falamma ra'ahu, ai da sun ga hadarin azaban nan, arilan ya girmo a sama, mustaqbil awdiyatihim, ya yi daidai da tafukansu da ƙoramansu da riyojinsu. Ƙalu, sai suka ce haza, wannan arilun, wato a hadari ne mumɗiruna wanda zai muna ruwa. Abin suka ce kenan. Da ganin wato hadari suka ce wato ruwa ne za a yi masu, su rabu da azaba, su rabu da wahala. Allah madauki sarki ya ba su ansa bisa ga harshen annabin garshen da kibiya shi da annabi Hudu. Ya ce bar ba ruwa ba ne, huwa masta ajaltum bi, abin nan da kuke neman ya zo da gaugawa, to shi ne ya zo muku. Ba kun ce inna la ilaha illallah ce ba ku ba da gaskiya da ita, inna azaba ta zo, to ce ta zo. Sannan huwa rihun, wannan wani irin iska ne, azabun, wata azaba, alimun, mai tsananin muni, mai tsananin raɗaɗi ta tabbata fiha a cikinta. Sannan tudammiru kulli shay'in. Wato
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
azaban nan da aka gare ku, tudammiru, za ta halakar da kulla shay'in, ko wani abu, wato Umar rabbihi, da an ka bata umarnin ta bi gare shi, da amrin rabbiha, da umarnin ubangijinta. Wato azaba sai ta zo gare ku duk inda ta kuma da umarnin Ubangijinka. Saboda ka wannan azaba da ake fama da ita ko da ta da'unu wannan ta wannan waba'i, duk inda ta zo ba ta zo ba sai da umarnin Allah. Muna roƙo ga Allah ya ɗauki mana wannan azaba.
Amin.
Na'am. Fa azbahu, nan take aka halakar da adawa, aka tserar da Hudu da dangi ne duka muminan da suka bi shi. Fa azbahu, su adawa sun kawaye gari, la tura illa masakinuhum, ba a ganin komi sai gidajensu don da a yi mamaki. A ga masu gidaje irin waɗanga, masu technology irin waɗanga, sun ƙare, sun bar kangaye, wato sun bar abin nan, sun bar kayan gwangwani, ɗaya ga motoci ba masu shiga, ga gidaje ba kowa ciki. Allah ce kazalika, wada mun kawa mutanen annabi Hudu, adawan nan, wanda mun kai musu haka nan da jazi mun ka saba yi ma alƙawma jama'a almujrimina, kangararru da ba su Allah, ba su Allah da'a, sannan ba su biya annabinsu. Na'am.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا من شيء ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
To, sai wani wa'azi da Allah zai mana ishara zuwa gare shi, in mu gane, in ya zama mu gane ba. Allah ce ya ce ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, Allah ya dawo yana magana da su. Yana magana ne da kafiran Qurayshawa a birnin Makka. Haka nan kuma ana nihin duk sauran kafiran duniya. Allah ce wala qad makkannahum, ku sani su adawan nan da samudawa da irinsu, laqad makkannahum, mun ba su ƙarhin technology da ilimi, fi ma in makkannakum fihi, wanda ya zama mu ba ku iko irin shi ba. Mun ba su ilimin zamani fiye da naku, mun ba su ilimin likitanci fiye da naku, mun ba su ilimin ƙere-ƙere fiye da naku. Idan mutum ya ji wannan magana zai ɗora mamakin cewa a ce da wuri an yi masu ilimin ci gaban rayuwa wanda aka da zamanin ga. To sai mu ce i a zo Masar ka ga pyramid, abin da ake ce ma ahramatu, waɗanda sarakunan su suka gina, wato ga su nan a bene bayan bene da sun kai su da gina dutse. Ba a san inda an ka ɗauko dutsen ba, ba a san wanda ake ana haɗa dutse da dutse ba, sannan ba wani gam ne ake sa ana gamewa ba. Duk dai ilimi ne, ilimin ya wuce, mahaushin sun mutu, aikin da sun kan yana nan. Allah ce to mun ba su dama da ƙarfin mulki da ilimi wanda ban mu ba ku ba. Sannan waje an lahum sam'an, mun ka sanya masu ji fiye da irin naku. Don kaga ga dukkan alama irin jin da Allah ya ba su sai a ce ya wuce irin na telefon, ya wuce na kowace hanya. Wani iri ne sun yi wannan ci gaba na rayuwa, sun yi wannan technology kuma sun wuce, abin ya wuce, ba a samu wanda ya koye shi gare su ba. Wa absaran, mun ba su gani fiye da irin wanda ke gare ku na hangen nesa da kusa da ganin wato abin da a cikin jiki da ko a'a da wannan ilimi na suna hangen kowane abu, suna hangen taurari. Inda ba su da wannan ilimi, ya philosophers za su rubuce-rubucen da suke cewa ga irin wada taurari kaza suke a cikin sammai, ga irin yadda tafiyarsu take, ga irin yadda tsarin su yake, ga irin wada timetable ɗinsu yake? Ana samun wannan ilimin duk cikin malaman falsafa da suka gabata, wanda an san wannan ilimin ba duka yake sabakakki ba. Ƙarfin technology ne wanda Allah ya ba su a wancan zamanin, amma kun san ku wannan al'umma ba a ba ku shi ba. Wa haka data, sannan mun ba su wato zukata da ya kamata su yi godiya. An ba su lokacin su yi godiya tun da ana ba ɗayansu shekara sama da 1000. Fama a gana anhum sam'uhum, amma ƙarfin jin da ke gare su da na ɗabi'ar su da na technology, wala absaruhum, ƙarfin ganin da ke gare su na idanuwansu ko na na'ura, wala afidatuhum, ƙarfin fahimtar da ke gare su da ta halittar su ko ta ƙarfin kwamfutocinsu ba ta wadatar da su ba min shay'in ga kowane abu. Kamar abin da ke faruwa bisa bayan ƙasa a yanzu, in ka ji sunan wata ƙasa, ka ji irin bala'in da ke afkuwa gare ta, sai ka ce wai duk ina irin ilimin nan da aka cewa gare su. Akwai ƙasashen da ya zama da ana ganin ko zo can ya hau tudun na tsira, amma yanzu gashi ba mai shawo zuwa wannan ƙasar don gani yakan in ya zo ya kai kai dai ga halaka. To ashe ya ana sakan ma Allah iko a sakan mashi. Na kanu yashhaduna bi ayatin lahi, da waɗancan kafiran da an kai irin Ada da Samudawa da waɗanga na yanzu na bisa bayan ƙasa, wanda ƙarfin technology da na'urori ya sa suna jayayya da Allah, suna jayayya da addinin musulunci, wato dukkan su abin da suke jayayya da shi ayoyin Allah. Amma da waɗancan na dauri da waɗanga na yanzu, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin nan da suke izgiri da shi na ƙarfin Allah, haqa bihim ya afku gare su. Abin da suke izgiri da shi na azabar ranar alkiyama ko kuma ta a nan duniya ta riga ta afku gare su. Allah sa mu gane, Allah sa mu tuba.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Allah madauki sarki ce wala qad ahlakana ma hawlakum, hakika ma halakar da wato nake kewaye da ku ya ku mutanen Makka, kewaye da su mutanen abin da ya faru Yaman wato kewayen Makka ne, abin da ya faru yammacin Makka irin Masar ko Sudan kewayen Makka ne, abin da ya faru Iraki da Iran kewayen Makka ne, abin da ya faru Sham da sauran Suriya duk kewayen Makka ne. Allah ce wa na'am wala kada halakana, hakika ma halakar da ma haulakum kafiran duk da ake waye da ku min alqurana daga alqariyu, wato alqariyoyin nan na Adawa da Samudawa da qaumu Ludin da qaumu Shu'abi da Yaman da mutanen Hijiru da Samudu da Madyana da Namarudu, dukkan su Allah ya halakar da su. Wa sarrafna al-ayati, Allah madauki sarki ce mun jujjuyar da ikon mu, mun bayyana da ikon mu kowane iri don su tsorata, la'allahu ko cewa su yarji'una suna baro kafirci su dawo ga imani. Na'am.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Na'am. Falaula nasarhum allazina tazu, waɗannan sun karika suna bautar su min dunillahi ba bautar Allah ba, sun karike su qurbanan, suna neman kusanci gare su, suna neman yardar su, suna cewa su masu ceton su ne, sun karike su alihatan wato allola. To me ya hana su zo su taimake su? Bal ba haka nan ba, radda duk azaba za ta zo musu, ko sanda azaba take zuwa gare su a nan duniya ko ta lahirar, lallu anhum, su waɗanda suke bauta ma bace mahu suka yi, ko a cikin rai ba tuna su. Wazalika kaga ce wanda suke suna bauta ma wani Allah, ibkuhum, ba Allah ne ce a bauta ma wani ne ba, ƙarya ce suka gilla suke biya. Wa ma kanu inna na'am wa ma kanu yaftaruna, da abin da sun ka zama suna ƙagowa na ƙarya, da abin da suka iftira'i kan shi, iftira'in da suke yi, iftira'in da suke ba Allah ce su yi shi ba. Na'am.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
To Allah maɗauki sarki zai mana bayani kuma na imanin da ya sanya ga aljannu. Allah yana muna bayani kala-kala iri-iri don mu san irin girman da ke ga manzo ne Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. An cimma wani lokaci da mutane suka yi kafirci kowane iri. Allah sai ya turo rundunar aljannu suka musulunta, suka riƙa alƙur'ani, suka je suna biyar bisa bayan ƙasa ko ina da ko ina suna musuluntar da wanda Allah ya nufi musulunta. To shi ne Allah zai ba mu labari. Wa istarrabna ilayka nafaran, tunasar da mun ka turo maka wata runduna min aljinni ta aljannu. Ai azkur li qaumika, faɗa ma jama'a ka cewa wata rana mun turo ma aljannu. Wa ka tasarrafna ilayka nafaran, lokacin da muka turo maka wato wata runduna ta aljannu, kaifa lam yatawaqqafu fil imani, yaya an kai su aljannu ba su tsaya shawara ba da zuwa suka yi imani. Lamma sami alquran, sun ji alqur'ani. Rawashi hali ibn Abbas, Buhari da Muslim sun rawaito ila Abbas annahu lamma bisa rasulullahi, da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hina baina, na'am, hina baina aljanni wa baina habar samai, sai zama an rufe sammai, aljan shedannu aljannu ba su iko zuwa sama su jiyo abin da za a shiryawa Su zo su faɗi bayan ƙasa su ƙara ƙaryayyakinsu. Faƙalu, sai aljannu na ce, ma haza illa li amrin hadasa. Ba wannan bai faru ga banza ba, akwai abin da ya faru bisa bayan ƙasar ga wanda ya sa yanzu an ga kukkulle sama. Fadar bu masharik al'ardu wa magharibaha, suka ba ɗan uwansu umarni cewa su yi ta yawo ko ina su gano mi abba wanda ya sa ga yanzu ba a samun labarin sama. Fansabar minhum nahwa Tihamata, wasu suka je yankin Tihama, a nan ne kusa ga Makka. Fawafu Rasulullahi, sai suka iske manzon Allah bina halata, wurin da ake ce mana hala, gonaki da wani dabino. Fi da'ifatin min ashabihi, yana tare da sahabbai ne, amma cewa yana tare da sahabbai ne, malamai sun ce tasabihi ne. Sahabi guda an gare shi tare da shi a wannan lokaci shine Zaidu, yadda Allah tabbata gare shi. Amiri da suka Ukaza, za su je kasuwar Ukaza su a aljannun ga. To yusalli bihim subha, maza Allah na sallah ta subahin, yana limanci ga jama'a ga tashi. Falan ma sami'u, da sun kaji alqur'ani, qalu, suka ce hadha allazi hala bainakum wa bain habar sabai. Sai sun ka ba ƴan uwansu labari suka cewa to mun ji hasken da ya sa sama yanzu ta zama rufahiya, ba a samun labari ga ita. Wa fada ala nabi nafarun min aljinni, sai wata runduna ta zo ma ma'aiki alaihi salatu wasalam, ruwa dan Mas'ud kenan. Faqala, ya ce, inni umirtu an aqra al jinni al-laylata, faman yad'uni fa ad'uhu, wa lam yahdur laylatal jinni gairi. Wato dan Mas'ud ya ce yau an ce in wa aljannu wa'azi, duk mai son ya ji wa'azin da zan masu ya biyo ni a wannan dare, amma babu wanda ya bi shi sai Abdullahi dan Mas'ud. Har inda sun ka zo ga inda sun ka zo a wannan wuri kuma aka karanta musu alqur'ani, suka ba da gaskiya, kuma suka bi manzon Allah, suka riƙe alqur'ani da gaske. Shi da Allah ke cewa yastami'una alqur'ana, sun ka zo suna jin karatun alqur'ani. Na'am.
فلما حضروا.
Falamma hadaru, lokacin da sun ka zo. Gaba.
لما حضروه قالوا أنصتوا.
Ƙalu, suka ce ansitu, ku yi shiru, ku yi shiru.
فلما قضي ولوا إلى قومهم.
Falamma qudiya, da manzon Allah ya gama karanta alqur'anin nan, wallau, sai suka koma ila qaumihim, ya zuwa jama'a su, munzirina, suna masu wa'azi. Wato wannan shi ya kamata ga duk wanda ya zo ga ma'aiki alaihi salatu wasallam, abin da ya aso na shari'a shi ko ya karantar da jama'a ce. Haka kuma ga yanzu, tunda ma'aiki ya bar duniya alaihi salatu wasallam, duk abin da mutum ya samu gwargwadon ilimi ne ya zo ya karantar da jama'a tai ba tare da ya wuce iyaka abin da ya sani ba.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه من التوراة، مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Na'am. Ƙalu, sai aljannun da sun ka zo sun ka tara jama'a su suka ce ya qaumana, ya ku jama'an mu, inna sami'na kitaban, haƙiƙa mu mun ji wani karatu na alqur'ani, unzila, wanda an ka saukar da shi, min ba'di Musa, bayan wucewar Annabi Musa da Isa, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gasgasta duk abin da ya gabata na littattafan da suka gabace shi, ya hadi ilal haqqi, wanda bai ana ko komai sai gaskiya. Shi alqur'ani bai kiran kowa sai ga abin da gaskiya. Wa ila siraɗin, sannan mai kira ne, mai shiryawa ne ya zuwa hanya mustaqimin wanda babu karkata gare ta. Ya qaumana.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
Aljannan nan suka ci gaba da yi ma ƴan uwansu asambale, suna ce musu Ya qaumana, ya ku jama'anmu, ajibu da'iyallahi, ku karɓi mai kiran ku zuwa ga Allah. Wannan da ke kiran ku yana cewa ku dawo ga Allah, to ku bi shi. Wa aminu bihi, ku ba da gaskiya da shi. Ya gafir lakum min zunubikum, idan kuka yi haka nan Allah na yahi maku, ya zai gafara ga duk zunubayen ku. Sannan wai jirkum, sannan a nan duniya da kuma lahira Allah zai tsere da ku min azabin, ga azaba alimin, azaba da an mai raɗaɗi. Saboda haka nan wato saboda haka wannan shaida ce cewa aljannu yan aljanna ne saboda imani da Allah, sun tabbatar da Allah zai gafarta masu ya tsere da su daga azaba mai raɗaɗi. Na'am.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Wa man la yujib da'iyallahi, duk wanda bai karɓa kiran mai cewa a dawo ga Allah ba, falaysa bi mu'jizin, ba wanda zai gagari Allah kamuwa ne ba, fil ardi, a cikin ƙasa, iz la yunji minhu mahramun, duk wani wurin gudu bai tserar da mutum daga Allah. Walaysa lahu min dunihi awliya, ba shi da wasu uwayen gida ko masoya ko maga'isa masu iya kare shi min dunihi in ba Allah nan ba, saboda la malja wa la manja min illa alaihi. Ulaika allazina lam yujibu, waɗannan da duk ba su karɓa kiran manzon Allah ba, ba wata ka sun kafi Allah ba, sun tabbata fi lalalin, a cikin bacewa, mubinin, wanda a gahili, wanda a karara. Na'am.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Na'am. To su masu musun tashin alƙiyama, Allah ya kira shi yana ce masu, alam yaro, ba su gani ba, annallah, Allah madaukin sarki ba halittar su ɗai yake iya yi ba. Allah dai allazi halaka samawati wal arda, wanda ya halicci sama da irin faɗinta da kabarinta da abubuwan mamaki da a cikinta. Wal arda, ya halicci ƙasa da ruwa da gulabe da irin abin da a cikinsa na ban mamaki. Walam ya aya, kuma bai wahala ba da halƙihin daga halittarsu. Ba su ganin biƙadirin mai iko ne, mai iko ne an yi hilmauta, ya raya duk waɗanda an matattu? Ya halicce su, halittar su bai ji wuyarta ba, suka rayu, ya kashe su, kashe su bai mishi wuya ba. Ya za a cewa tashe su yi mishi wuya? Na'am. Ai mai iko ne an yi hilmauta, ya raya duk matattu. Ai bala, haƙiƙa, wato wannan shi an jawabi, ai Allah haƙiƙa mai iko ne, qadiran ala ihya'il mauta, mai iko ne ga raya matattu. Innahu, shi Allah subhanahu wata'ala, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan kowane abu mutlaqan isjal. Na'am.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To ga wani mashhadi na ranar alkiyama, shi ko wannan ba zai kasance ba sai ranar alkiyama. Wa yawma, tuna ranar da ya zama yu'radul ladina kafaru ala nari, za a girma waɗanda aka kafirai sanda za a shigar da su wuta, da an yi azabu biha, a masa azaba da ita. In an kawo su cikin wuta an kasa kowa a gida ne, sai a ce masu alaysa hadha bil haqqi, wannan azabar da ta abku kun gane ta ko ba ku gane ta ba, gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Macizai sun kama ku suna yi maku azaba, kunami sun kama ku suna yi maku azaba, wato ruwan zahin wuta suna tare da ku suna yi maku azaba. Ƙalu, sai yan wuta ce bale, lalle ya afku, wa rabbina, mun rage da ubangiji. Ƙala, sai Allah ya ce musu da harshen mala'iku, fa zuqul azaba, to ku ci gaba da ɗanɗanar azaba ku, bima kuntum takfurun, saboda abin da kun ka zama kuna aikatawa na kafirci da sabon Allah.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. صدق الله العظيم.
Ubangiji Allah yana jawo hankalin muminai tare da ma'aiki alaihi salatu wassalamu ga ci gaba da hankuri har ya kawo gagarumin nasara. Ya ce fasbir ala aza qaumika, to ka yi hankuri bisa ga cutawar jama'arka, kama sabara ulul azmi, tamkar wada annabawan da ake ce ma masu ƙarhin himma, a yanzu sabati, masu tabbata, wal da yi da gaske, masu hankuri fi shida daga tsanance tsanance minar rasuli na manzanni. Ka yi hankuri irin wanda sun kai ya rasulullahi, kamar sun kai kablaka. Wakila an ce wato na abinda a manzanni ulul azmi su ne annabi Nuhu, annabi ne wanda an mai da gaske kuma mai azama, mai hankuri. Ibrahimu shi annabi Musa haka, Isa haka, alaihi salam. Sannan wanda a cikin su shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato mai jimrewa ne, mai hankuri ne, sannan mai dagewa daga al'amari, ba mai ja da baya ba. To saboda haka ana son abinda duk Allah ya wa manzo ne umarni ya yi, to ko mu ma ana neman mu zan mu yi koyi da manzo Allah a ciki ne. Mu ma mu zan masu turje kafa da jajircewa da yi da gaske ba tare da ja da baya ba. Na'am. Wala tasta'jil lahum, wato kada kai gaugawa saurin sabka azaba ga jama'arka, dan in sun halaka ba sauran wanda zai bi addinin. Ka annahu yawma yarawna ma yu'aduna, ka sani rana za ta zo radda za su ga irin azaban nan wanda an kai musu alkawarinta, sai ka aza su lam yalbasu, ba su rayu a cikin duniya ba, illa sa'atan, sai ɗan yanki, min naharin, na rana. Wato duk wanda duniya ta yi daɗi, radda mutum ya waye gari ranar alkiyama zai gano cewa daɗewar lahira ita babu iyaka, ta duniya kuma ɗan zama ne, ɗan lokaci kuma an ya wuce. Allah madauki sarki ce balagon a hadha allazi wa'istum bihi, wannan wa'azin da an kai muku ya Rasulullah da kai da sahabbanka, wato wannan wa'azin balagon wanda ya kai matuƙa ne daga Allah zuwa gare ka don ku bi ku huta. Fa hal yuhlaku, amma babban albishiri, kai da jama'a ka ba ku halaka. Albishiri ne Allah wa manzo ne jama'a tai da kuma al'umman mu'minai ko a yanzu wanda an kasaisan duk da an riƙe da addinin musulunci. Allah ya mana albishir cewa fa hal yuhlaku, wato Allah ba zai halakar da kowa ba, illa alqawmul fasiqun, sai mutane waɗanda a fasikai masu yi ma Allah kangara da jayayya. Allah ka ba mu ikon yi maka da'a. Alhamdulillah rabbil alamin. Abin da muka faɗi daidai Allah ya karɓa mana. Abin da mun kai kure gare shi Ubangiji Allah shi yahe mana. Ibadodin da ake fama da su na azumin watan Ramadan Allah ya karɓa mana. Sauran ibadodi Allah ya karɓa mana. Allah muna tawassuli da abin da muke gudanarwa na da ibadodi cikin wannan watan alharma, karatu alkur'ani da azumomi da kiyamul laili. Allah ka ɗauke mana musibar annobar coronavirus da irin ta irin ta. Ubangiji Allah ka saukar da wadata ga wannan al'umma ta mu baki ɗaya. Allah ka dawo da martaba arzikin Najeriya. Masu taimaka mana ga wannan addini, masu tausaya mana, masu ganin, masu neman ci gaba addinin musulunci shari'a, Ubangiji Allah ka dafa musu. Allah ka dafa musu, Allah ka dafa musu. Da abin da ka samu kuka fuskanta na ayyukan rayuwa ko ci gaban addini ko kuma gyaran Duniyar mu da lahirar mu, ya Allah, ka sanya mashi albarka, ka sanya mana ci gaba a ciki dai, ka kyautata, ka kyautata, ka kyautata, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin ya rabbal alamin.
آمين. آمين.